Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Ga mu ɗauke da ci gaban labarin ku na Lubiya Failush, kashi na 24. Yanzu zan ɗora daga inda na tsaya a baya. A can kuwa Failusha na wanka, tana ta tunanin ta yadda za ta samu waya domin ta kira Lion ɗinta, amma sam ta kasa samun mafita. Wanka ta gama tare da ɗauro tawul, ta sanya hijabinta ta fito. Turustai ganin mutum tsaye yana ƙare mata kallo tamkar wani maye, ga ya baƙi ƙirin, ko fasalin kallo babu. Ɗauke kanta ta daga gare shi tare da raɓawa gefe ta zauna a kan bed tana dafa kanta, ga baki ɗaya duniyar ta yi mata zafi. Shi kuma wannan ya zo sai ƙara mata wani zafin akan wanda take ciki yake yi. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja, domin wallahi ƙarfin hali kawai take tana yin wanka, saboda ba ta iya shaƙar koda jikinta ne, balle kuma ga warin wannan ɗakin da na waɗannan gardawan. Shi kuwa juyawa ya fice daga ɗakin tare da samun sauran 'yan uwan shi da ke falon, yana ayyanawa a ran shi dole ne ya lashi zumar wannan 'yar shilar idan dare ya yi, domin ya san yanzu ba zai samu hakan ba, kasancewar babu hakan a cikin aikinsu, kuma idan ya yi ogansu sai ya hukunta shi tunda bai nemi izinin wanda suka sa su tsaranta ba. Gudu suke yi sosai akan kwalta, haka ma Lieutenant Musayyir gani yake ba sa sauri domin gurin ya yi nisa sosai da cikin gari. Sun yi tafiya mai nisa kafin su fara ganin suna kusa da Kaftin Sani. Cikin minti 2 suka isa wurin. Kafin ma su gama fakin ya ɓalla murfin ƙofar ya fice. Cikin sauri ya dumfari inda yake hango ginin gidan tamkar wani mawuyacin zaki. "No Lieutenant, kar ka je, ka tsaya please," cewar Mutallab cikin sauri yana ƙoƙarin riƙe shi, amma ina, ko waigowa bai yi ba, ya nufi gidan gadan gadan. Ganin haka ya sa Mutallab mara mai baya cikin sauri yana zaro bindigogin shi. Su Dr. Nur ma biyar shi suka yi, amma Mejo Mus'ab ya hana su tare da cewa, "A'a Nur, kar ku je, domin ku ba sojoji ba ne, ba ku da horon yaƙi, kuma kun ga waɗannan mutanen suna da mugun haɗari duba da yanayinsu da kuma makaman da ke hannunsu. Don Allah ku jira mu a nan tare da Kaftin Usman, za mu dawo yanzu insha Allah, kun ji ƙannena?" Kai kawai suka jinjina mai kafin Nur ya riƙe hannun Mahir sosai domin gabaki ɗaya a firgice suke. Haka Mejo Mus'ab ya bi bayan su shi ma tare da sauran yaransu, inda aka bar Kaftin Usman da Kaftin Sahib tare da su Dr. Nur gudun ko ta kwana. Shi kuwa tun kafin ya isa gidan yake jin zuciyar shi na dukan tara-tara, tamkar za ta fasa ƙirjin shi ta fito. Su kuwa waɗannan gardawan sam hankalinsu bai kai kan shi ba, sai yanzu da ɗaya daga cikinsu ya ɗago aiko idon shi ya sauka akan Lieutenant Musayyir da ke tafa tamkar zaki ya fito farauta. Cikin hanzari ya saita bindigar shi zuwa gun da yake tafe tare da sakin harbi. Ai wani irin tsalle Shattima ya sai gashi akan wuyan gardan cikin ƙwarewa. Ya haɗe kanshi da hannayen shi biyu ya murɗa, ji kake kawai kat, wuya ya karye. Cilla gawar ya sai kuma ya sauri ya tare ta da hannun shi ya kare harbin da sauran ke kawo mishi. Kana ya watso da mugun gudu, ɗaukar da gawar ya cikin su tamkar kububuwa duk ya tarwatsa su, suka baje a ƙasa wanwar tamkar an baje kayan wanki. Janaral Mutallam ma tuni ya shiga barin wuta yana maida musu martanin harbin da suke mishi. Shi kuwa Lieutenant suna miƙewa ya shiga suburbuɗar su da hannu, ko bindigar bai ɗauko ba. Wani irin duka yake musu tamkar Allah ya aiko shi. Duk wanda ya riƙa sai dai kawai ka ji kurus kurus kamas, ya karya mutum ƙasusuwa tukunna ya baje a mace. Duk wanda ya riƙa ya zama gawa, sai dai uwar shi ta haifi wani. Gabaki ɗaya babu abin da ke tashi a wurin sai ihunsu da kukan ƙasusuwansu da yake karyawa, sai ƙarar harbi da ke tashi a ko'ina. A can cikin gidan kuwa a firgice Failusha ta miƙe tana leƙen windo domin ta ga me ke faruwa, sai dai jiri na neman ɗibarta. Ko da ta duba bata samu ganin ɗaya daga cikin waɗanda ta sani ba, domin da Mejo Mus'ab kawai ta yi arba yana ƙirge ɓarayin da bindiga. Da sauri ta rufe windo ɗin tare da komawa can bayan gadon tana jiran ganin abin da zai faru. Shi kuwa Lieutenant Musayyir yana gama bazar da su ya dumfari cikin gidan kai tsaye. Wasu gardawan ya samu tsaitsaye su huɗu suna muzurai, kowanne ɗauke da bindigar shi. Aiko suna ganin shi suka saki alburushi babu ƙaƙƙautawa. Shi kuwa cikin zafinsu na sojoji da iya salon yaƙi yake gocewa tamkar wani biri akan bishiya. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai gashi a tsakiyarsu ya kai wa ɗayan naushi a wuya tare da murɗe masa hannaye. Cikin salo ya kasance shi ke sarrafa bindigar. Cikin ƙyaftawar ido ya harbe sauran ukun. A kuma daidai wannan lokacin Janar Mutallab ya faɗo cikin falon shi da Mejo Mus'ab. Kasancewar babu sauran wasu a waje domin wasu sun mutu tuni, wanda ba su mutu ba sun ji rauni, kuma dukkan yaran su tattara su a mota.
Bai ko kalli inda suke ba, ya nufi ƙofar ɗakunan da ke falon. Sai dai duka sun buɗe, ba kowa a ciki. Dafa saitin zuciyar shi, gaban shi na dukan tara tara. Cikin rauni ya dubi Major Mus'ab kafin ya lumshe idon shi, yana jin yadda zuciyar shi ke tsananin bugawa. Hakan suka juya za su bar falon, sai dai kamar wanda aka tsikara ya juyo da sauri yana faɗar, "Up ne fa." Daga haka ya haura sama da azabar sauri. Suka mara mishi baya, yana zuwa ya shiga buɗe ɗakunan, ba kowa, sai dai ɗaya ƙofar a rufe take rub da ki. Baya ya ja tare da kaiwa ƙofar harbi da ƙafar shi. Aiko sai ya ga dodin ya zube a ƙasa ya ɓaɓɓalle. A zabura Failuce ta miƙe tsaye daga inda take tana faɗar, "Ƙamshin jikin Lion, ina ne nan?" Kafin ta rufe bakinta kawai ta gan shi ya sawo kai cikin ɗakin. Ido ta waro ganin ya zuba mata nashi idan kawai ko ƙiftawa babu, kuma sun cika tab da ƙwalla. Habawa, ai wani irin tsalle ɗaya tai, sai ga ta a jikin shi tamkar wadda aka jefo. Cikin rawar jiki ta shiga tusa hancinta cikin jikin shi tana shaƙa, jikinta ko ina yana karkarwa tamkar mazari, bakinta kuwa sai rawa yake, magana take sanyi amma ta kasa furta ko da kalma ɗaya. Rintsa idon shi yayi da mugun ƙarfi kafin ya mata wata irin sahihiyar runguma ba. Ya matse ta sosai a jikinsa shi ma ba tare da ya ce komai ba. Gabaki ɗaya abokan shi ido suka zuba musu suna maimaita alhamdulillah a zuciyarsu, domin ko ba a faɗa ba kasan suna mugun son junansu da kuma kewar juna wadda ta kasa ɓoyuwa a gare su, musamman Failusha daga baki ɗaya illahirin jikinta rawa yake. Duk da kasancewar ya matse ta kuma suna kallon yadda take shinshinar jikinsa tana cusa hancinta tamkar za ta huda fatar shi ne ta shaƙa. Su kansu ba su san lokacin da hawaye suka fara zubo musu ba na tausayinta. Kusan minti 2 suna haka kafin Major Mus'ab ya dafa shi. Hakan ya sa ya juyo ya kalle shi, share hawayen idon shi yayi, fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "To kwalla, ai welcome to sing your heart." Murmushi shi ma yayi mai ɗan sauti kuma mai haɗe da kukan da yake dannewa na tausayinta. Kana ya ce, "No heart friend, she's my life." Ya faɗa yana ƙara limshe kyawawan idanuwan shi. Murmushi suka ƙara yi a tare, har da su Dr. Nur da suka shigo tun ɗazu, domin tare da su aka hauro sama. Suna jinjina girman soyayyar da ke tsakanin yayansu da kuma ƙanwarsu ‘yar autar tasu. The game is over, saboda haka mu bar wurin nan domin dajin nan yana da haɗari, tunda mun samu abin da muka fito nema, to mu wuce kawai. Yanzu sai bin ba'asin cin uwarsu domin mu matso wanda ya saka su wannan ɗanyen aikin na sace sarauniyar sojoji guda don rashin ta ido. Cewar Mutallab yana murmushi. Aiko duk suka saka dariya. Shi dai bai ce komai ba illa cire ta daga jikin shi da ya je zai yi. Sai ya ga ina san ba za ta ciri ba domin ta makalkale shi ta ko'ina. Haka yasa dole sai ya ɗaga ta ga baki ɗayanta kafin ya rungume ta tamkar wata jinjira. Suka fito daga cikin gidan, kanta cikin ƙirjin shi tamkar wani zai ƙwace mata shi. General Mutallab ya buɗe musu ya saka ta ciki, shi ma ya shiga tare da rufe ƙofar. General Mutallab ya zauna mazaunin direba, shi kuma Major Mus'ab ya shiga mazaunin mai zaman banza. Su kuwa sauran duk suka shiga sauran motocinsu. A haka suka fice daga wurin. Suna shiga mota ya ƙara janyo ta jikin shi tare da ɗago fuskarta yana kallonta cikin wani ɗan iskan sexy voice ya ce, "My bigger sweet." Bai ƙarasa ba sakamakon saukar bakinta da ya ji a cikin nashi, domin ga baki ɗaya ba ta hayyacinta. Bai ce komai ba, shi ma ya sake janyo ta jikin shi ya shiga maida mata martani. Cikin zafi-zafi suke kissing ɗin juna. Jikinsu kuwa a take ya ɗauki ɓari fiye da yadda yake a farko. Shi ya riƙe kanta da dukkan hannayen shi biyu yana kissing ɗin nata, ita ko hannunta sun ki tsayawa wuri ɗaya. Burinta kawai ta kai inda bebinta fara take, domin yanzu ita kawai take da muradi. Ina mata masu larura ko waɗanda suke neman ingantattun magunguna? To albishirinku al'ummar Annabi, a yau ga dama ta samu ga duk mai buƙatar inganta aurensa da kuma lafiyarsa. Alheri Islamic Chemist suna da abubuwan da za su kankaro da martabar ku kamar haka. Babban matsalar da ta addabi mata da kuma maza a wannan lokaci, wato sanyi kowane iri, infection, sanyin mara, sanyin mahaifa, sanyin gaba ko na ce vagina. Muna da ingantattun maganin sanyi kowane kala ne a jikinka ko a jikinki, musamman waɗanda yake hana haihuwa ko sakar musu jini ko ciwon mara da dai sauransu. Maganin ƙarfin sha'awa, majority mata na fama da rashin sha'awa wanda har hakan ke haifar musu da rashin bawa mai gida kulawar da ta dace. Insha Allahu shi ma duk mai fama da irin wannan matsala zai iya tuntuɓar mu. Rashin ni'ima wannan cuta ce da ke addabar mafi yawan mata, ita ma insha Allah muna da maganin wannan matsalar. Saurin inzali ko kankancewar gaba a gun maza wanda ba komai ke kawo hakan ba sai ciwon sanyin mara ko istimna'i.
To ku sani, a Alheri Store muna da maganin da ke maida ta tamkar muciya saboda girma, kana za ta yi ƙarfi tamkar rodi bi kudratillah. Matsalar rashin gamsar da mai gida ko kuwa shi ya kasance kurman namiji, to akwai maganin wannan matsalar ma insha Allah. Sai matsalar mata wanda majority mu ne masu matsalar. 1. Rashin ƙiba. 2. Rashin nono mai kyau. 3. Rashin cikar hips. 4. Ƙiba mai muni, kin zama ƙatuwa ba fasali balle ma'ana. Kana ga ƙaton tumbi tamkar mai watan haihuwa. Oh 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 sister, to me yasa zaki zauna da dukkan waɗannan problem ɗin baki nemi mafita ba? To ki sani muna da abubuwan da za su kankaro miki da mutuncinki wanda ba su da side effect ko kaɗan, kuma a cikin one week zaki ba da labari bi kudratillah. Mata masu matsalar matsi kuma muna da naku maganin, domin kuwa komai buɗewar mace insha Allah za ta koma ta haɗe tamkar ba a taɓa ratsa hanyar ta ba. Ba zan ce sabon budurci ba, domin ko kin san ƙarya ne, budurci ɗaya ne, da kin rasa shi kin rasa kenan. Amma zance na gaskiya, akwai maganin da komai kwakwar namiji bai isa ya gano cewar ke ɗin ba virgin ba ce, domin har da blood idan kina son sai ya gani. Idan kina da buƙatar waɗannan haɗin, ki nemi Alheri Store, za ki samu yadda kike so cikin sauƙi. Mata da maza masu matsalar gamsuwar jin daɗi da kuma samun biyan buƙatar aure yadda kuke so, za ku iya tuntuɓar Alheri Store dukkan ku insha Allah, kuma za ku samu abin da kuke so. Ga wanda ke buƙatar haɗa hannu ko neman kayan Alheri Store, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar 09112799371 ko 07037092176 on WhatsApp. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Inda za ta kama wandon jikin shi domin ya tsuke sosai a ƙugun shi, amma ta kasa samun damar hakan. Cikin wani irin yanayi ta janye bakinta daga cikin nashi, da ƙyar tana saka kuka. A gigice ya riko ta yana faɗar, "Menene Malush?" Ya tambaya a rikici. "Ba ba ba," haka kawai take kira, amma bakinta ya ƙi buɗewa saboda tsabar yadda jikinta ke rawa. "Oh, inna lillahi, wani abin ke miki ciwo ne?" Ya ƙara tambayar ta. "Me ya faru, Lieutenant?" "Nothing, General, kawai angels." Bai ƙarasa ba ta samu fusgo kalaman bakinta da ta yi. A firgita ta ce, "Ya Shatima, baby fara, please." Da sauri ya kalle ta a razane kafin ya ce, "It is okay, my love, saboda ita kawai kike kuka? No, stop crying please, kin ji?" Yana magana yana ƙoƙarin kwance belt ɗin wandon shi, har jikin shi ke rawa na son ganin yayi mata abin da take so. A can waje kuwa wani irin hadari ne ya haɗu ya yi baƙi sosai, sai walƙiya ake da iska sosai sosai, wanda ya sa ko hanya ba a iya gani da kyau. Gaya kuma suna doka uban gudu kasancewar cikin jeji suke. "Hadarin nan tasowa fa zai yi, Major," cewar Janaral Mutallab. "Eh wallahi, ai iskan nan da ke tasowa shine damuwar. Ko mu tsaya ne, Lieutenant, har mu ga yadda za a yi?" Major Mus'ab ya faɗa suna juyowa a tare domin su ga yanayin shi, saboda ba lalle ya amsa ba. Ai a razana suka juya cikin tashin hankali da mamaki suna salati, ganin shi bai ma san abin da suke faɗa ba. Ƙoƙarin kwance belt ɗin wandon shi kawai yake, aiko cikin sauri ya samu nasarar kwance belt ɗin. Hakan ya sa Failusha ta riga shi kai hannunta a cikin wandon nashi, tare da riko abin da take so da muradi. Cikin wani irin salo ta murza kan antenna ɗin shi tana jan numfashi jin yadda abar ke dripping. "Oh, oh, she baby ah," ya faɗa out of control. Ido suka zaro a tare cikin mugun tashin hankali da mamaki. Yau ina Allah ya kawo su, dama Lieutenant Musayyir Mahabu Shatima zai iya irin wannan a gabansu? Kafin su samo amsar tambayar, General Mutallab ya danna wani abin da ke jikin motar. A take kuwa wasu labulaye suka bayyana a hankali har suka haɗe tsakiya, sai ya kasance sun yi musu tsakani, na gaba ba zai iya ganin na baya ba. Su kuwa lovers ɗin ba su san ma suna yi ba. Cikin wani irin rawar jiki Failusha ta fito da murɗaɗɗiyar Shatima tana haniniya. A zabure ta miƙe tare da zara tawul ɗin da ke jikinta, domin daga ita sai tawul ɗin da ta yi wanka sai hijab. To bata bi ko ta kan hijab ɗin ba, tawul ɗin kawai tare da kalewa akan cinyoyin shi ta ware kafafunta. A gigice ta riko antenna ɗin shi tare da nufar fadarta da ita. Shi dai Shatima da ido kawai yake binta, domin gaba ɗaya gani yake duk ta burkice mishi. Yana can duniyar tunani ya ji antenna ɗin shi na neman kutsawa a cikin mahaɗinta. Ido ya waro yana ƙoƙarin riƙe ta, ya ji ta danna da ƙarfi, sai ga abar ta shige duka cikinta. Ihu suka saki a tare, domin Shatima ko yaya ya ji daɗi baya iya shiru. "Oh God, my Lusha, so sweet ah," ya faɗa a rikice. Ita kam gantsarewa ta a gigice jin yadda abar ta kai mata har inda take so. Ta ce, "Wayyo Allah, my lion ah, me ah," ta faɗa a daidai lokacin da aka tsuge da ruwa tamkar da bakin ƙwarya.
Ita ko ta fara wani irin juyi a kan shi da ƙugunta tamkar mai rawa kafin ta fara up and down. Tana tsalle da mazaunanta a kan shi tamkar ba ta jin komai a jikinta. Ido Lieutenant Musayyir ya waro yana riƙe kanshi saboda wani irin mugun daɗi da ya ziyarce shi har cikin ƙwaƙwalwar shi, wanda bai taɓa jin kalar shi a sex ba, domin wannan ɗanɗanon daban ne. Wani irin mazari jikin shi ke yana karɓar yadda daɗin ke neman haukata shi. Ihu yake sanyi amma ya kasa, ya rasa inda zai sa kanshi, wani irin gunji kawai yake da gurnani mai taɓa zuciyar abokin tarayya. Yayin da Failusha ke kuka sosai kuma tana hugging ɗin shi da kanta, so take ta daina jin abin da take ji, amma sai ƙaruwa yake. A haukace ta zara hijabi ɗin da ke jikinta, inda a take manyan twins ɗinta suka yi mishi arba, suna tsalle tamkar za su tsole shi saboda yadda take up and down a kan shi. Aisha Tima na yin tozali da su, ya samu ya fusgo kalaman bakin shi da ƙyar ta hanyar faɗar, "Wayyo, oh shi mami, daɗi, heaven ɗina take dukkanta, wayyo antenna ta," ya faɗa da ƙarfin gaske jin yadda wasu irin ruwa masu ɗumi suka zubo akan antenna ɗin shi. Habawa, ai kamar haɗin baki a tare Janaral Mutallab da Mejo Mus'ab suka ɓalla murfin ƙofar suka fito jin suna neman sumewa a cikin motar. Jikinsu sai rawa yake yi, gaya ana ruwan sama a tamkar da bakin ƙwarya. Rufe motar suka yi a tare, kana suka nufi motar da ke gaban tasu cikin sauri gudun kar dukan ruwan ya yi musu illa. Sai a lokacin kowanne ya ga ɗan uwan shi, domin ba wanda ya san wani ya fito a cikinsu. Ba su ce wa juna komai ba saboda yadda ruwan ke dukansu. Dr. Nur ganin su tafi ya saurin buɗe motar shi da ke cikin key domin tashi ce gaban ta su Lieutenant ɗin shi da Mahir. Aiko suna zuwa suka buɗe baya suka shiga tare da rufewa suna rawar sanyi. Ga ta wutar da su Shatima suka kunna musu, ga ta ruwan sama. "Lafiya ya Mus'ab kuka fito cikin ruwa?" Mahir ya tambaya cike da mamaki. "Ba komai Mahir, akwai wasu kaya ne a motar nan please?" "Eh akwai, sai dai jacket ce kawai, suna nan baya," cewar Dr. Nur. Cikin sauri Mutallab ya tura hannun shi bayan motar ya janyo jacket guda biyu ya miƙa wa Mejo ɗaya, shi ko ya saka ɗaya. Kowannensu sai ɗura Shatima zagi yake yi a ran shi tamkar yana gabansu. A can cikin motar kuwa sosai Lieutenant ke ihu daga shi har ita, kowanne daɗin ɗan uwan shi yake ji tamkar ya cinye shi. "Wayyo ya Shatima, wayyo ya Shatima, antenna ka daɗi, ka ce ta cire min abin da ke min ƙaiƙayi. Wayyo Allah headquarter na, my lion." Sai kuma ta ƙara saka kuka, cikin kukan take faɗar, "Wallahi Allah ya isa na akan wanda suka raba mu, kullum sai na yi kewar baby na. Amma bata ka ga yadda headquarter na ya Shatima. Duba fa ka ga," ta faɗa tana ƙoƙarin zara antenna ɗin shi daga cikinta. Tana nuna mishi gabanta yadda ya wani irin cika. Ai cikin sauri ya ƙara danna ta yana faɗar, "Kar ki cire please my bigger sweet. Oh yes, wallahi ita ma kullum sai ta yi kukan rashin ki baby na. Kullum neman ki take, ki bata ɗakin ki my lush. Ah daɗi, wayyo ya rabi. Wallahi ko suwa yake da hannu a ɗauke min mata suka wahalar da ita, sai na binne su da ransu." Ah, ya faɗa yana jan kalmomin saboda wani irin daɗi da ya ji har cikin brain ɗin shi. "Oh my lion, ka riƙe min mazauni na, motsi ake yi, wayyo yayana, ah, na riƙe mai ƙanwata, na riƙe har da na shanun ma, ah, don't stop my baby, don't wo." Ya faɗa a gigice yana ɗago ƙugun shi jin yadda antenna ɗin shi ke taɓa har ƙarshen fadarta. Aiko ita ma ta gantsare tana sakin ihu tare da ɗan ƙanƙame shi, tana wani irin zabura tamkar za ta kifa tsabar abin da take ji. Tana ihu tana yin release, wasu irin ruwa masu zafi na fitowa tamkar an buɗe famfo. Shi ma ihun ya saki a gigice jin yadda ruwan ke wanke mai antenna ɗin shi. A cikin fitar hayyaci ya ce, "Wayyo Allah antenna ta, ƙanwata ta kawo akan antenna, ni ma zan kawo baby, zan kawo, wayyo ƙanwata." Ya faɗa da ƙarfi yana ƙara matse ta, yana fidda zumar shi sosai, suka matsa juna jikinsu na ɓari. Suna mai da numfashi kusan minti 5 kafin ta fara motsa ƙugunta akan hajiyar tashi da ko alamar kwanciya ba ta yi ba. "My lush, daɗi, na ɗan ƙara kaɗan." "Ya Shatima, ƙara da yawa, ban ƙoshi ba please. Why my bigger sweet, oh God," ya faɗa yana ɗaga ta sama, ya maida ta kan kujerar motar, shi kuwa ya saka gwiwarsa a kai, kana ya rankwafo yana shan na shanunta. Aiko ta gantsare tana faɗar, "Wayyo lion daɗi, ka saka min antenna ka please, ina so na ji ta har wuyana." A zabure Shatima ya riko murɗaɗɗiyar antenna ɗin shi yana faɗar, "Ai taki ce my little sis, ba wanda zai hana ki sai kin ƙoshi." Yana faɗar hakan yana ɗaukar hanyar shi, aiko yana shiga suka saki ihu a tare suna ƙanƙama juna cikin wani irin mugun daɗin da suke ji.
Kafin ya fara having ɗinta cikin kuzari da jarumta tamkar ingarman doki. Sosai suke gurjar juna suna ihu tamkar wasu zautattu. Kusan awa 3 suna abu ɗaya, kowanne ya kawo ya fi sau huɗu. Kana ana ruwan sama har aka ɗauke, sai yayyafi kawai da walƙiyar da ake yi. Tuni dare ya yi sosai, gasa a tsakiyar jeji, daga Dakta Nur har Mahir a tsorace suke duka da wurin, amma su sojojin ko a jikinsu sun saba da irin wannan wuri. Cikin tsoro da fargaba Dr. Nur ya ce, "Ya Mutallab, wai ba za mu bar jejin nan ba? Kaga fa an tsagaita ruwa, kuma ƙarfe 1:21 yanzu." Ajiyar zuciya Janaral Mutallab ya sauke kafin ya kalli Mejo Mus'ab ya ce, "Kira ɗan iskan, idan ya gama iskancin nashi mu ɗaga wa jejin nan." Sai ku tara a shirinmu na gaba. Kawai ku yi mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro, sai mun haɗa shiri na gaba.